بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ce ki daina kishi ya ke ‘yata, kar ki yi kishi, ina jan kunnenki a hir game da kishi, domin kishi shine mabuɗin ainihin saki. Wa iyaki wa kasratal atbi, sannan ina ainihin gargaɗinki da yawan zargi, yawan zargi, yawan mita, yawan magiya, yawan surutu akan mijinki. Fa innahu yuwarrisul baghdha, domin yana haifar da mijinki ya ƙiki. In kika zama mai mita tsiya, mai nacin tsiya, ɗan abu kaɗan sai ki tuna, ai dama ran nan an min kaza, ai kaza, ai kaza. In ƙiyayya ta shiga ran mijinki game da ke, shikenan kin shiga uku, ba za ki sake jin daɗin shi ba. Saboda haka ki daina mita. Ina fata an gane wannan da kyau. Sannan sai ce wa alaiki bil kahli fa innahu azyanu zina. Sannan in ne miki wasiya da yin tsafta. Wace irin tsafta? Ado. Wane irin ado? Sai ce ki rinka sanya tozali, domin sanya tozali a ido shine ado mafi kyawu. Amma wata barin idanta take yadda kika ga idan rago, wallahi yadda kika ga idan rago haka take barin idanta. Ba ta tozali, ba ta ado, ba ta gayu, ba ta gyara jikinta. Wanda ko a jahiliya kuwa mawaƙi cewa ya yi, ai bintayya, rinƙin sauri kana kewa, ya ce ya ke ‘yata, innar rijala lahum ilaiki wasilatun, na ga cewa maza suna da buƙata zuwa gare ki. Wannan namiji ya zo ya fakin mota, wannan namiji ya aiko, wannan namiji ya turo dattawa. Ya ce to tun da haka ne fatakhaddabi wa takahali, ki rinka sanya ainihin wato ki rinka yin ƙunshi kuma ki rinka sanya tozali. Waɗannan abubuwan biyu ku duba, mawaƙi ne mushriki a jahiliya, ba ma guje, amma ku duba abin da ya ce wa yash, tun da dai kina da farin jinin samari, to ki rinka ƙarawa da ado game da ƙunshi da kuma sanya tozali. To gashi yanzu uba ne yake wa yashi wasiya akan cewa ta rinka sa tozali, domin tozali shine ado mafi kyawu. Sannan sai ya ce wa atyabu tibi alma, mafi ainihin tsafta daga cikin duk wani turare shine ruwa. Ruwa me ake nufi? Asalin ruwa ai ba ƙanshi ne da shi ba, amma yana ce mata ne ta rinka amfani da ruwa wajen tsarki, wajen tsafta, wajen gyara jikinta. Karki bakkanki yana ɗoyi, hammatarki, maraki, kumbarki baki yanke ba, bakinki, jikinki, tufafinki, ‘ya'yanki, gida, ban ɗaki, duk waɗannan abubuwa ki rinka amfani da ruwa kina tsaftace su, kina gyara su. Wallahi wannan ya fi duk wani turare matsayi da muƙami. To ina fatan kun ji wannan. Wannan wasiya ta ɓangaren uba kenan. Sannan sai kuma wasiyatu zauji zaujatahu. Wasiyatu zauji zaujatahu. Shi kanshi mai gida ran da aka kawo mai amaryar shi, akwai buƙatar ya zaunar da ita ya rinka mata wasiyoyi. Akwai buƙatar kana zaune da matarka ka rinka zaunar da ita ka ne mata nasihohi. Ke kuma in aka zaunar da ke ane miki wasiya, mijinki ya ne miki nasiha, ba cewa za ta yi to yaushe ka fara wa'azi, ai sai a nemo maka makirofon ko kuma sai ka je masallacin juma'a. A'a, ya zauna yana ce miki ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, kake ce to dama ka sa min ido ne? A dole ya sa miki ido mana, ya ga yaya kike kai da komowa don ya gyara barnaki, abin da yake daidai ya yaba miki. To shine aka ce ga irin wasiyoyin da aka ji kuma malaman farko su ne wa ainihin matayensu. Wa qala Abu Darda'i limra'atihi, Abu Darda'i yana da mata mai suna Ummu Darda'i. Ga wasiyoyin da ya mata, ke ma ki karkada kunne da kyau ki ji. Ya ce wa matar shi, idza ra'aitini ghadibtu faraddini, duk sanda kika ganni cikin fushi ki yi ƙoƙarin faranta min rai. Idan mijinki ya shigo gida daga ofis ko daga gona ko daga kasuwa ko ya dawo tafiya, sai kika ga ran shi a ɓace, kine mishi barka da zuwa ya dake kamar sa, ba ta za ki to ba sai kai fushin ba, me ya haɗa ni da kai, ni ne maka laifi ne? A'a, ya za ki ƙoƙari ki ainihin wato kwantar mai da hankali, abin da yake wajibi a kanki kenan. Ki zauna a lafiya mai gida, yaya aka yi ne? To mazaje kuma nau'i nau'i ne. Wani mijin in ya kai matuƙa wajen fushi bai son ma a yi magana da shi gaba ɗaya. To tun da kina zaune da shi, ki tsaya ki karanci halin shi. In kika ga yayi fushi to ki janye jikinki daga gurin. Sannan ya ce wa idza ra'aytuki ghadba raddaituki.
Haka ni ma na yi alkawarin cewa duk sa'ad da na ganki cikin fushi, zan yi ƙoƙarin in ainihin faranta miki rai, zan yi ƙoƙarin in ga cewa kin dawo cikin annuri da annashuwa. Wa illa, ice matuƙar ba mu fahimci juna a haka ba, lam nastahab, babu yadda zamantakewa mu za ta ɗore. Duk sanda nake cikin ɓacin rai, ba za ki ainihin yi ƙoƙarin faranta mini ba. Duk sanda kike cikin ɓacin rai, ba zan yi ƙoƙarin faranta miki ba. Babu yadda fahimtar juna za ta tabbata, zama ko ba zai ɗore ba. Wa qala ahadul azwaji li zawjatihi, wani kuwa daga cikin mazaje matar shi ya rera wa waƙa. A cikin waƙoƙin ya mata ainihin wasiyoyi, yake cewa: khudhil afwa minni tastadimi mawaddati, wala tantiqi fi sawrati hina aghdabu, wala tanqirini naqraki duffi marratan, fa innaki la tadrina kayfa al-mughayyabu, wala tukthiri shakwa fatadhhabu bil quwa, wa ya'baki qalbi wal qulubu tuqallabu, fa inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbith al-hubbu yadhhabu. Matar shi wasiya ya ce: khudhil afwa minni, in dai kina son zaman ya dawwama, to ki rinka yafe min in ne miki laifi, banda yawan kankara. Tastadimi mawaddati, soyayyar da nake miki za ta wanzu. Matukar zan yi miki laifi, ki rinka yafewa, ki rinka kau da kai, to sai soyayyar mu ta zauna ta dimanta. Wala tantiki fi saurati hina aghdabu, in kika ga na yi fushi na zo ina babbakin fada, to ke kakki magana, ki ja baki ki shiru. Haka maza suke har yanzu. In ya shigo gida, ya shigo da keken shi, bokiti kaza ya buge shi, kiga ya sa ya buge wannan jarka, ya make wannan yaro, to sai ki koma gefe guda ki saranda. Kar ki tare shi, lafiya yau kuma da hauka ka shigo mana gidan? A'a, shine ya ce karki magana lokacin da ke gana ya fushi ina babbakin fada. Wala tanqirini naqraki duffi marratan, ya ce kuma banda duka. Ya nemi matar shi wasiya, dan wata matar ta fi mijinta ƙarfi, wata gata nan gabjejiya ce, shi kuma gashi nan dan hikon Nana. To ya ce kakki sa hannu ki make ni kamar yadda ake dukan dindifa ko yadda ake kada ganga. Sai ya ce fa'in naki la tadrina kaifal mughayyabu, baki san inda rai yake ba, kake je ki doko rai. A zo ana cewa ai uwarku ta kashe ubanku, ane wa 'ya'ya gori. Yace dan haka uwar gida banda duka. Wala tuksiri shakwa, kakki rinka yawan kan karata. Yau kin je wurin iyayenki kin faɗi na yi miki kaza, gobe kin je wurin iyayena kin faɗi na yi miki kaza, jibi kin je wurin ƙawayenki kin ce na yi miki kaza, gata kin je wurin abokaina kin faɗi kaza, jibi a gidan suna kin ce mijinki ya miki kaza, gata a gidan biki gidan yini kin ce an yi miki kaza. Duk gaba ɗaya kin gama tona wa mijinki asiri. Sai ya ce fatazhabu bil quwa, ƙarfin soyayyar da nake miki shikenan sai ya watse. Waya a baki kalbi, sai zuciyata ta ƙiki, wal qulubu tuqallabu, ya ce kin san zuciya tana canzawa. To wannan kalmar ya kamata mata su fahimce ta. Galibin matanmu na Hausawa na arewaci musamman, wai in ta ga miji yana azabar santa, sai ta ɗauka cewa har abada ba yadda zai ƙita. Don haka sai ta ce bari ta mishi kaza, ai yana santa. Bata san cewa gwargwadon wulakancin da kike mai, gwargwadon yama ɗiɗi da kike da shi, gwargwadon yadda kike wulaƙanta shi, gwargwadon yadda reni yake shiga, cin mutunci ga iyayen shi, wulaƙanta 'yan uwan shi, rashin mutunta abokan shi, rashin ainihin zaman lafiya, ƙarfin soyayyan nan yana ta fita a zuciyar shi. To in aka waye gari, sai a waye gari zuciyar gaba ɗaya ta rikice. Wai kuma sai a koma ana cewa ai amarya shi ce ta mishi asiri, kaga dai da yana son uwar gidan, amma yanzu baya ƙaunarta, baya kaza, baya kaza. Mun fahimci wannan da kyau ko? To ba wani abu ne zai biyo baya ba, sai ainihin kawai sai a ga ya saki wannan uwar gida. Yana sakinta sai a ce ai amarya ce ta zo ta asiri, gashi nan da yana ƙaunar matar shi 100%. An kasa gane bincike ya kamata a yi. Menene yasa daga yin aure wane ya saki uwar gidan shi? Me yiwa dama ta daɗe tana kuntuka mai abin tsiya. To duk sanda yau ya auro amarya, tana zuwa gidan da kyautatawa da mutuntawa, nan da nan sai a ga ya karkata ga ainihin amaryar. Ita kuma wannan sai gaba sauran matsatsi fa sai ya sake ta. Sai a tafi a ce a je wurin boka, ko za a yi mata ruƙa ne, ko aljani ne ya shige ta, ko za a yi mata kaza, ko za a sai ga ana ta kame kame. Nan ko ba asiri ba ne, ba wani mai ruƙa da zai warware matsalar. Lafiyar ta kalau, mugun halinta ne kawai dama ya yawa a cikin zuciyar mijin, yau ya ja tika tika tik ta ƙare ya sake ta.
To mata, ku tsaya ku yi wa kanku nazari. Kuma wannan abin takaicin, wannan musibin, wallahi galibi duk a tsakanin matan Hausawa ne a nan Najeriya ta Arewa, ko matan Fulani, ko matan Nufawa, ko matan Bare-bari, nan dai Najeriya ta Arewa. Amma an kuka tafi Najeriya ta Kudu, ƙasashen arna, ki je ki ga yadda mata ke cin wahala, amma ba yadda za ta buɗe baki ta ce a sake ta. Ba yadda za ki ga mace ta tsaya miji yana faɗe tana faɗe, ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi mace mijinta ya ba da doka ta saba. Ba yadda za a yi ya tuhumce ta cewa tana wulaƙanta iyayen shi ko dangin shi, ba za ta sake samun zaman lafiya ba. Sannan ba lallai ya bata abinci ba. Haka suke rayuwa a can. Zai batta ne kawai, ita za ta san yadda za ta je ta ci da kanta. Shi kuma kuɗin shi ya samu sai zuba a aljihu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sai yake cewa fa inni ra'aytul hubba fil qalbi wal adha idza ijtama'a lam yalbisil hubbu yadhhabu. Yace saboda na ga soyayya da ƙiyayya in suka haɗu, soyayya da cutarwa in suka haɗu a cikin zuciya, to ba yadda ainihin wato soyayya za ta zauna, sai soyayyar ta tafi. Mijinki yana son ki, amma kina wulaƙanta shi, to ba zai iya jure ga so ga cutarwa ba, sai wannan ƙiyayya sai ta kori soyayya, shi kenan aure ya ƙare kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To gaskiya waɗannan wasiyoyin da muka ji, waɗanda ainihin miji ya wa matar shi, da wasiyoyin da muka ji uba ya wa 'yan shi, ko da a nan muka tsaya ya ishe mu mu yi ta'aliki, mu sharhi akan abubuwan da za mu zo mu gina wannan wa'azi namu. To amma daɗin daɗi sai muka ji wasiyatul ummi ibnataha inda zawaj. Ga kuma wata uwa da ta zo aurar da ‘yarta, sai ta zaunar da ita ta mata wasiya. Ga abin da take cewa ‘yarta. Malam ya ce khataba Amr ibn Hujrin maliku Kinda Umma Iyasin binti Auf ibn Mulahimin Muhallimin Ash-Shaybani, ولما حان زفافها إليه خلت بها أمها أمامة بنت الحارث. Wani mutum mai suna Amr ɗan Hijir, ɗan Hujir, wanda yake sarki ne na ainihin Kinda. Ma'ana zahiri wannan mahaifin Imrul Qais kenan. Wannan kun ga tun a jahiliya ne, amma bari ku ji abin da ya je zai auri mace. Bayan da aka ɗaura mata aure, sai uwarta ta kira ta gefe guda. Fa'ausat ha wasiyatan, sai ta mata wasiya ta bayyana fiha ususul hayati zawjiya as-sa'ida. A cikin wannan wasiya aka gano ainihin tsantsar abin da ake ɗora rayuwa aure a kai, wa ma yajibu alaiha li zawjiha, da kuma abubuwan da ya wajaba mace ta wa mijinta. Faqalat, ga abin da uwar ta ce: ai buntayya, ya ke yata, innal wasiyata law turikat li fadli adabin la taraktu dhalika laki. Da a ce saboda girman ladabin da kika samu a gidan ubanki, da girman ladabi da girman gida na sa a kyala ya ba a yi mata wasiya ba, da an barki. Walakin na tazkiratun lil ghafili, sai dai ita wasiya tunasarwa ce ga wanda ya gafala, wa ma'unatun lil aqili, sannan kuma ita wasiya ainihin wato ma'una ce, taimakawa ce ga mai hankali. Walau anna imra'atan istaghnat an zawji lighina abwaiha wa shiddati hajatihima ilaiha kunti aghnan nasi anhu. Da a ce mace tana wadatuwa ta ce ita ba ruwanta ba sai ta aure ba, da ke kin fi ƙarfin a miki aure, saboda iyayenki masu wadata ne, kuma iyayenki na da buƙatar ki. Walakin nan nisa lirrijali khuliqna, sai dai su mata an halice su ne dan maza. Walahunna khuliqar rijal, kuma dan mata aka halicci maza, dan maza aka halicci mata. Ma'ana ba yadda za a yi, duk yadda ya ta kai ga ita ce ‘'yar ranka ya daɗewa ne, ‘yar mai alfarmawa ne, ‘yar mai martabawa ne, ‘yar gwamnawa ne, ‘yar minista kaza, duk yadda matsayinki ya kai, dole dai sai an yi miki aure, wajibi ne akan haka. Don haka sai ta ce: ai bunta, ya ke ‘yata, innaki fariqatil jawwa allazi minhu kharajti. Yanzu gashi an ɗaura miki aure, zaki rabu da yanayin da kika saba rayuwa. Wa khallafti al'aysha alladhi fihi darajti.
Za ki bar tsarin rayuwar da a cikin shi kika taso. Ila wakrin lam ta'rifihi, za ki je ki koma wani tsurkukin rayuwa da baki san shi ba. Wa qarinin lam ta'rifihi, za ki je ki zauna da wani abokin zama da baki saba da shi ba. Fa asbaha bi mulkihi alayki raqiban wa malikan, sai mijinki ya wayi gari yana da cikakken mulki da iko a kanki. Fakuni lahu amatan. To ku saurara ku ji wasiyar farko da uwarta ta fara mata. Yace tace in kina son ki mallaki mijinki, ki yi ƙoƙari ki mai da kanki baiwa, ya kunu laki abdan, kuma mijinki zai waye gari ya zama bawanki, wa shikan kamamman bawa. Kun ji mataki na farko daga cikin matakin da ake mallakar ɗa namiji. Ba da tsiya za ki bi shi ba ki ce ai namiji ba ɗan goyo ba ne, a ƙarya ne, ɗan goyo ne, uwar shi ta fara goya shi ai. Maganar gaskiya ita ce, gaskiyar wannan magana kun ga a yau, wallahi azimi ba zan ɓoye muku ba abin da yake faruwa. Akwai wasu mataye a yau, 'yan mata ne su ko zawarawa, sun san yadda ake ainihin a mallaki maza, galibinsu 'yan boko ne. In ta ga mijinki tana so to ke kam kin shiga uku, domin ke kin saba da tsiya kike bin mijinki. Ita ko sai ta rinka bin shi da lallama da limana da siyasa har ya samu ya aure ta. Da ya aure ta, in ta zo gidan sai ta mai da kanta ta zama baiwarki, ta zama baiwar mijinki, ta zama baiwar 'ya'yanki. Sai duk ta bi a tattaka ta a gidan, yadda in aka zo gobe aka ce wa mai gida wance ta yi kaza, sai ce bai yadda ba. To ta fara mallaka shi kenan. Duk laifin tan aka faɗa ba zai gani ba. To sai a wayi gari komai na gidan ta mallake. Akwai su suna nan irin waɗannan matayen. Ta zo ta samu mijinki, sarauta yake, mai mukami ne, mai kuɗi ne, sai ta mai da kanta baiwa a gidan, ta tattake kanta gaba ɗaya. Sai a waye gari an yadda da ita ce mutuniyar kirki, ita ce mai tsoron Allah, ita ce mai son zaman lafiya. To duk abin tsayar da ta kuntuka a gidan ba za a yadda ba. Duk abin da ta ainihin wawusa ba za a yadda ba. Sai a waye gari ta takaddun gida na hannunta, takaddun motoci na hannunta, takaddun shi na kuɗi na banki, komai na hannun shi, komai ta ƙwace saboda limana. Domin ke in kika tashi kina da buƙata a wurin shi, cin kwalashi kike. Ita kuwa in ta zo durƙusawa za ta, sai ta fashe da kuka. Lafiya? Sai ta ce kaza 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 kaza, sai ce haba, kwantar da hankalinki, an gama. Ke kuwa in kika zo sai ki ce komai bala'i, ko kaza kaza, komai kaza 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 kaza. In an yi duniya dan manzan Allah sai an yi kaza, in ba haka ba sama da ƙasa za ta haɗe. Sama da ƙasa haɗewar ta kawai shine ya sake ki. To galibi ko abin da yake faruwa gare ku ke. Don haka in kina son ki mallaki mijinki, ki yi ƙoƙari ki bari shi ya mallake ki tukuna. Bari in buga muku wani misali. A cikin garin Zaria, mutanen cikin garin Zaria suna da wata ɗabi'a a zamun nan da suna kyamar 'ya'yansu maza su yo aure daga sabon gari, kamar yadda suke kyamar su aurar da 'ya'yansu mata a sabon gari, saboda ana ganin sabon gari wata daba ce ta 'yan bariki, akwai lalata a wurin. To sai wani babban malami ne, in gari ya waye akalla kya ga mutum wajen 50 sun zo suna ɗaukan karatu wurin shi. Sai ɗan shi ya ga 'ya yana so a sabon gari, bazawara. Ai da malam ya samu labari sai ya ce bai yadda ba. Shi kuma ɗan ya kafe ya ce lallai shi sai ya aura. Uban kuma ya ce wallahi bai yadda ba. To ran nan kawai sai malamin nan sai ya fito da gora, yana jiran ɗan ya dawo daga kasuwa zai make shi. Gora, gabjejiyar gora da kika sani irin wadda ake dukan barayi da ita. Ya zo ya riƙe, malami ya fito yana ta ashar kamar ba malami ba. Aka je aka ce kaiwa ne yau fa malam ran shi ya ɓaci, yana nan da gora a hannun shi. Akan me? Akan aure. Ya ce to ni dai ba zan fasa aure na ba. Amma sai dabara sai ya kauce. Manya-manyan gidaje ne, akwai ƙofofi birjik, kawai sai in tsakar dare ce sai ya shigo gidan ta wata ƙofa kawai ya je ya kwanciya shi. Asbahin fari kafin malam ya fita, shi kuma ya fita ya bar gidan. Da aka kwana uku malam bai gan shi ba, sai kuma malam ya aje gora shi, wai ina wane ne? Sai ai ya ji ka riƙe gora zaka kashe shi, ya gudu ya bar garin. Ya ce a'a, ku je ku lalubo shi ya dawo. Aure dai bani son yayi, amma tun da ya kafe to ku ce je ya aura. Shikenan da ya ji labari sai ya fito, tun da dama ai ɓuya yayi. Da ya zo ya aure Sai zaunar da matar shi sai ya gaya mata, to ke za ki shigo gidan nan amma ba a ƙaunarki. Ubana bai son ki, uwata ba ta son ki, kishiyoyin uwata ba su son ki, ‘yan uwana maza, yaran gida duk ba a ƙaunarki, an juye miki baya. Halinki ya ƙwace ki. Sai ta ce shi kenan. Don haka da ta zo gidan ita kuma sai halinta ɗin ya ƙwace ta, sai da ta waye gari ta mallake gidan. Ga yadda ta yi. In gari ya waye sai ta samu katuwar tukunya ta dafa ruwa, duk yaran gidan ta yi musu wanka gaba ɗaya, ta shafe su da mai, kowa ta kawo kwabo kwabo makaranta ta bashi, za a tafi makaranta allo. Saboda da in ka waye gari kawai za ka ci sauran tuwo ne kawai da kumallo a bakinka ka tafi makaranta allo. Sai ya zama ita yanzu duk yaran gidan wanka take musu duka. Kun ga ta fara samun wata hanya da za ta shirya da matan gidan kenan. Sannan malam shi kuma sirikinta kenan, sai ta tattaro kayan shi gaba ɗaya ta wanke su farare, ta musu bula, ta kawo dutsen guga tun irin na da na gawayi ta goge. Sannan ta aika kasuwa a je a siyo mata kayan ciki da kayan miya, ta zo ta yi malam farfesu ta kai mishi ɗaki. Da ta lura cewa farfesu malam ya ƙare, ta sake mishi. To ana nan fa sai ta fara mallake gida. Ana nan sai ta fara mallake gida. Da an tashi magana sai a ce wance ce mutuniyar kirki, ita ce za ta faɗi kaza. Ana nan a hankali wata ran sai saɓani ya shiga tsakaninta da mijinta. Sai kuma ga malam ɗin nan da ya ɗauko gora da zai kashe mijin akan kada ya auro ta, yau kuma ya sake ɗauko gora ya bi mijin da gudu. Wai zai tsine mai albarka, wallahi sai tsine maka albarka. Yar halal, wai yar halal yake faɗa da yar halal. Kun gani yanzu me ya ƙwace ta? Kyakkyawan hali. Ke ma halin ki ya ƙwace ki. Haka ake so. To da wannan siyasar yanzu ake zama da mazaje lafiya. Ki ɗibi kuɗinki daga aljihunki ki je ki yi wa miji farfesu, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Wallahi bashi ne ya ci, sai ya biya sanda bai sani ba. Haka ake yi, da hikima ake yi. Amma ke cewa za ki ya kawo kuɗi, shi kuma yana ganin ƙyashi. Amma ya zo gida ya tabbatar da cewa cefanen da ya tuwo da miya ce za a yi kawai. Sai zo gida sai ya ga kwano uku. Duk inda aka ga kwano uku an san akwai ziyada kenan. Tuwo da miya, to kwano na uku fa yana buɗewa kawai sai ga sun haɗa ido da kifi. Kifi ne mishi mara balale, mai gida an sha ruwa lafiya. Wallahi ya ci kifin nan sai ya biya kuɗin bai sani ba. Sai kai, amma kifin nan yayi daɗi. A'a, sai ga wata ƴar 500 gobe ma a sake yi. A halin naira 200 ke kashe, kin ga kin ci 300.